Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da ya saba zuwa muku a kowane mako daga Matashiya TV. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da ya saba kawo muku tattaunawa da masu shirya fina-finai, jaruman fim, mawaƙa, masu kwalliya da sauransu. Inda a yau muka karɓi bakuncin ɗaya daga cikin jaruman shirin cikin Daɗin Kowa. Sunana Ahmad Suleiman ne, zan jagoranci shirin a yau. Malam Bashir, a yau masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Malam Bashir, masu kallo za su so su ji cikakken sunanka.
To, ni dai sunana Ismail Garba ATO, ainihin full sunana kenan. Wannan shi ne.
Malam Ismail. Bayan jin sunanka, masu kallo za su so su ji a ina aka haife ka?
To, ni ɗan garin Kano ne, cikakken ɗan Kano, amma an haife ni a garin Minjibir. Mahaifina ɗan Minjibir ne, mahaifiyata 'yar Tudun Wazirci ce, ɗan gidan Wazirin Kano.
To, masha Allah. So daga nan za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka, misali kamar makaranta da aka samu aka yi.
Aka yi?
Eh.
To, alhamdulillah, na yi primary school a nan Ɗan Agundi Special Primary School. Daga nan da na gama again sai na ƙara yin ita ɗin dai Ɗan Agundi Junior Secondary School. Daga nan kuma sai na tafi Sharaɗa. Da na je Sharaɗa na gama senior, sai na tafi Audu Bako na yi certificate animal production. Da na yi certificate animal production shekara ɗaya, sai kuma na juya na ƙara yin poultry diploma. Mu ne iya farko da muka fara yin poultry a Audu Bako, Ɗanbatta kenan.
Na fahimta.
Yawwa, to amma an gama aƙalla ina ga wajen shekara 5 zuwa 6 da kammala diploma.
Masha Allah.
To daga nan dai kuma sai aka shiga fafatawa. Da dama dai ana fafatawar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. So bayan kammala karatu, ka fara harkar fina-finai ne ko kuma ka fara wani aikin kamun nan?
Na'am. Eh, harkar fina-finai dama na fara ina yin shi tun kafin ma in kammala karatu.
Tun kana karatu kenan.
Eh, zan iya cewa tun kusan ina jiniya zuwa senior na fara yin harkar fim.
To, masu kallo za su so su ji yanayin hanyoyi da ka bi ka tsinci kanka a cikin ita wannan harka ta fim.
Sana'ar ta fim kenan. To alhamdulillah, ka san komai da ka sani akwai sha'awa ta farko kenan. Za a iya ganin abu yana baka sha'awa kafin ka tsunduma cikinsa. To sha'awa ce ta farko.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma ni dai ba acting na fara yi ba, magana ta gaskiya rubutun fim na fara yi, script writer kenan.
Okay.
Akwai mai gidana Umar Kanu, yayan Ali Jita, mai Crown Studio kenan. To Crown Studio shine kamfanina, nan na fara zama kuma har yanzu ina alfahari da Crown Studio. Daga baya Umar Kanu shi ya koya min yadda ake rubutun fim, shi ya rubuta min yadda ake tsarawa, shi ya koya min yadda ake komai da komai da ka sani.
Na fahimta.
Sannan kuma shi ya fara ɗora min kyamara a duniya, har yau ina alfahari kuma da haka. Wani fim mai suna Gimbiya Bakandamiya. Shine fim ɗina na farko.
So fim na farko da ka fara yi kenan.
Na'am.
Shi kuma kamar rubuce-rubuce da ka fara yi na harkar fim.
Na'am.
Kamar za ka ga wasu sukan fara rubutun littafi daga nan su karkata su koma rubutun fim.
Na'am.
So wanne ka fara yi daga ciki? Fim ka fara rubuta ko kuma ka fara rubuce-rubucen littattafai?
A'a, ban yi rubutun littafi ba.
To ka fara rubuta su ne kawai kana
Rubuta kawai direct saboda kamar da yake farkon shiga ne ban san yaya ake yin ma screenplay ba. Wato tsara shi labarin, ka fitar da gidan wane, wane da wane ne, a waje ne ko a cikin ɗaki, a ina za a yi, me ake buƙata, wuƙa ko irin shine screenplay, tsara labarin.
Na fahimta.
Ban san ya ake ba.
Eh, na fahimta.
Kawai sai na yi shi irin kamar ka rubuta labarin ka ne rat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 a.
Labari. Yanda ake rubuta labarin
Kawai na cika 80 lips da shi, na je na ce ai gashi na rubuta shi. To da ya karɓa bai gwale ni ba. Da ya karɓa ya duba ya je karanta ya tsaf. Sai ya ce gaskiya labarin ka yayi kyau, amma bara ka ga yanda ake yi kuma gaba.
Sai ya ɗauko kafin a fita aikin shi wannan Gimbiya Bakandamiya ɗin, wannan fim ɗin kenan. Sai ya ɗauko script ɗin a buge sai ya bani. Sai ce ka je ka karanta wannan. Idan ka karanta za ka ga yanayin tsare-tsaren fim ɗin yanda ake.
Ya ma matashiya kenan.
In ka ga wannan tsarin, to irin shi za ka yi a wancan naka.
Na fahimta. So a cikin shi wannan rubutu, rubutun ka fara yi aka rubuta aka aiwatar a fim ko kuma an fara ɗora ma kyamara bayan nan?
Na'am. Eh, gaskiya kafin a fara ɗora fim ɗina Labarina a fim, gaskiya fim na fara yi. Ina da su a rubuce, to amma me sakamakon akwai wani yanayi na kamar wa ka sani wa ya san ka misali, ko kuma baka kai wani matsayi da za a iya ɗaukar labarin ka a yi ba.
Mm, gaskiya. A yi ba.
To ina da su a ajiye, wanda kuma a lokacin akwai ajanda cewa wajen ina ga labarai guda biyu ne wanda shi ya ɗauka ya ce shi zai yi su saboda ya ji daɗinsu sosai.
Okay.
To kafin a gudanar da fim ɗin sai ya fara haska ni.
Na gane.
Wanda dama ina da sha'awar acting ɗin a time ɗin. Sai ya fara ɗora min kyamara a wannan lokacin. To shikenan kuma daga wannan kuma kawai sai na ajiye rubutun fim.
Na gane.
Sai ya kasance za a kira ni in rubuta fim ma ba ni da damar da zan zauna in rubuta.
Za ka samu ka rubuta.
Sai dai in ce ma je ka rubuta, in ka rubuta ni kuma zan zo in yi preview.
Ka tsara, na gane.
In na zo na duba duk inda yake da gyara sai in yi ma gyara, in yi waye da sauransu. To haka ni dai sai ya zama na bani da lokacin da zan zauna in yi wannan tsara labarin rubuta. Sai dai mutum ya tsara in gyara.
A taƙaice dai reshe ya juye da mujiya kenan.
Da mujiya.
Amma a cikin rubuce-rubucen naka ba a taɓa aiwatar da wani aikin rubutu naka a fim?
A fim?
Eh.
Eh, akwai wani fim mai suna Damfara ko Cuta. Shi ma gaskiya ya ɗan daɗe sosai, kusan zan ce labarina ne, kuma ko yanzu ka ɗauko shi ka kalla za ka ga an rubuta ma story Ismail ATO wanda za ka gani a jiki.
So a halin yanzu kamar kana da fim guda nawa da ka yi kenan wanda ka fito a ciki?
To, magana ta gaskiya in na ce ga fim ɗin da na fito, magana ta Allah zan iya yin ƙarya.
Suna da yawa kenan.
Suna da yawa gaskiya.
So a cikin fitattu ba za a rasa kaman waɗanda za ka iya ɗan lissafawa wanda suka ɗan fito da kai?
Wanda suka fito? Idan ka cire Daɗin Kowa kenan?
Eh, dama.
To kaga akwai fim ɗin da kusan zan ce shine na fara yin special appearance, shine kamar misalin a ce taka rawa ta musamman kenan. Ba kai ne jarumin ba, amma kai ne mabiyin jarumin.
Na gane. Kamar supporting actor kenan da ake cewa halin da yake.
Eh, shine yauwa, Babban Ƙwaro sunansa. A lokacin ana kamar sentimental chamama. Wato an ce sentimental kamar fim irin na su Ali Nuhu, Adam Zango da waye da sauransu.
Na gane. Ah, su Ibro.
In an ce chamama shi kuma an koma ɓangaren comedy kamar su Ibro, su Daushe da waye da sauransu.
Na gane. Eh, na gane.
Lokacin an haɗe an fara yi a haɗe. Da ka san rarrabawa ne.
Da raba ne.
Can suna nasu, nan suna nasu, yauwa.
Comedy film daban.
To daga baya kuma sai aka gane cewa ai idan an haɗe ɗin ma an ma fi samun 'yan kallo, sun fi ma kalla.
Suka haɗu.
Kai ne za ka je ka sayi fim ɗin Ibro ka kalla misali ₦100, ka je ka karɓi na Ali Nuhu ka saya ₦100. Sai ya zamana a ₦100n za ka kalla Ali Nuhu kuma za ka kalli Ibro misali.
Gaskiya ne. Kuma yawanci za ka ga shi fim idan ana yin sa akwai kamar abin da ake cewa wanda za a ja hankalin ɗan kallo ya zauna ya kalla.
Yauwa. To.
Tunda wani lokacin tura nasiha a nasihance gaba ɗayanta cikin awa 2 za a ga wani zai ƙosa.
Yauwa. Gaskiya ne.
So amma ana ɗan sako kamar ko waƙa ko ɗan barkwanci haka a ciki.
Gaskiya ne. Eh. Yauwa, za ka ga dai yana ɗan jan hankalin mutane.
Yauwa.
To dai wannan shine fim ɗin da zan ce ma na fara yin scene aƙalla ya kai 15.
Gaskiya ne. Menene sunan fim ɗin kenan?
Babban Ƙwaro sunansa. Da ni da Nabraska a lokacin da Daushe da dai jarumai gaskiya da yawa.
Babban Ƙwaro.
Kusan ni ne na fito special appearance nake biye wa Nabraska, mu biyu ne. Fim ɗin na ƙauye ne da birni, kuma fim ɗin alhamdulillah har gasa aka sa a kansa a gidajen rediyo. Kuma an sa gasarsa, an yi cinikin fim ɗin sosai yanda ya kamata.
Na fahimta.
Bacin shi sai wannan Damfara ko Cuta ɗin, shi ma na taka rawar gani duk da ni na rubuta shi amma na taka rawar gani sosai. Akwai Hangen Nesa, shi ma na Usman Ma'azu, ina tunanin fim ɗin Usman Ma'azu ne, babban fim ne an yi wannan. Sai Gimbiya Bakandamiya wanda shine fim ɗina na farko. Na yi wannan. Suna da yawa gaskiya waƴanda an san fina-finan kuma ina ciki.
Masha Allah. So yanzu mu dawo kan shi wannan shiri da kuke gabatarwa na Daɗin Kowa.
Na Daɗin Kowa.
Wanda kusan zan iya cewa mutane sun fi sanin ka.
Gaskiya ne.
To shi shirin Daɗin Kowa, a wane lokaci ka fara shiga cikin Tunda shiri ne da ya ɗauki tsawon shekaru kamar 7 zuwa 6 a halin yanzu.
shirin Daɗin Kowa? Ya ɗauki Shekaru 7. Gaskiya daga farko ma Daɗin Kowa tun lokacin da aka fara yinsa nake sha'awarsa. Farko kenan. Ina iya ɗaukar kuɗina in yi fim ko kuma a yi haɗin gwiwa a yi fim da ni. Ina yin directing a wancan lokacin baya a normal Kannywood namu, ba ɓangaren gidan TV ba.
Na fahimta.
Ina ɗan taɓa yin directing, ina yin producing. To amma sai ya kasance normal film ɗinmu da za a yi a CD da waye sai ya daina burge ni. Hankali na gaba ɗaya sai ya koma kan Daɗin Kowa. Kusan an ɗan san fuska ta daidai gwargwado kafin in fara yin Daɗin Kowa. To amma me shi kuma Daɗin Kowa sai ya kasance na daban.
Na fahimta.
Kuma hankali na sai ya karkata duk da hakan da wannan kuma duk yawanci mutanen da suke cikin kamar arewa da kuma shi kansa Daɗin Kowan kusan mutane na ne.
Na gane.
To amma aƙalla ina ga sai da na yi aƙalla wajen shekara 4 ina bibiya. Ni ina bibiya ba dare ba rana don in samu in ga na shiga wannan shirin.
Samu damar da za a shiga.
To amma dai Allah bai ba, sai a kusan shekara 1.5 zuwa 2, shekara 2 baya, Allah ya yi aka kira ni ana yin audition. Ban je audition ɗin ba, na ba da CV ɗina kamar normal yadda za a ɗauke ka aiki haka za ka yi, sai ka ba da CV ɗinka da waye da sauransu. To ban je audition ɗin ba har aka yi audition ɗin. Again na je na Kwana 90 season 2, nan ma muka je, abun dai bai yiwu ba. Ina zaune a gida kawai sai na ga an mun text. Ban yi audition ɗin ba aka kira ni wallahi. Aka ce ka zo Arewa 24 ka karɓi script.
Masha Allah.
Sai na ji wani daɗi a raina kamar an mun wata kyauta ta musamman. Na zo na karɓi script, na ga scene ɗaya ne, ina scene biyu ne amma a matsayin kusan guda ɗaya ne amma mai 'ya'ya.
Na fahimta.
Ba dai kowa dai zai gane dai ya lissafin yake ba, amma dai in ɗan kallo ya kalla zai ce scene ɗaya ne amma biyu ne.
Na gane.
To shi na yi fara yi a wannan wasa farin girki. To a hakan ashe shi daraktan gwada ne Ya gani, tunda normal yanda za a yi normal film ɗinmu na Kannywood da bambanci da wannan na gidan TV.
Ya gani. Da yanda ake Na fahimta.
Dan sai ka je sai kana tunanin kai jarumi ne ko actor ne, kana zuwa kai acting su ce ma baka iya ba.
Gaskiya.
Ka misali ka fahimta, tunda in misali audition za a yi da Turawa za ku yi magana da waye, su za su baka form contract ne, shekara kaza, shekara 2, shekara 1, shekara kaza za ka yi contract. Sai ka je ka gama acting din naka, tunda su Turawa ne su ce ma ai bai ba, kaza suke so, ko a yanayin magana ka su ce magana ka tai sauri, ko sai dai sun samu, sai an samu dai wani abu dai da kai failure a ciki.
Za a ci gyara haka.
To alhamdulillah ban dai yi wannan audition ɗin ba. Sai daraktan ya kira ni, na je na yi wannan scene biyun. Na je na yi wannan scene biyun, na tafi. Shiru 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 shiru, sai abin sai ya dinga shiga raina, ya ƙara shiga kuma raina.
Kana ta jira ka
Eh, sai ya kasance wannan scene biyun da na yi sai ya fi mun in ja fim guda na Kannywood.
Na fahimta.
Wanda a ranar da wannan aka haska wannan fim ɗin a Arewa 24, na samu a me zan ce ma ne, kira
daga mutane
daga garuruwa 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 namu na nan Najeriya da ƙasashen waje, Afirka nan, saboda ina da fan sosai ɓangaren misali Saudiya, irin su Saudiya, irin su Egypt, su waye da sauransu.
Na fahimta.
Kiraye kiraye, mun ganka Daɗin Kowa, kaza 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 kaza. To wannan kiraye kirayen sai ƙara shiga raina.
Na fahimta.
Again kuma da family. Ka gane?
Kowa yana ta
Family mu kafin ma ba kai ba za ka shiga da kai ba za ka shiga, kai waye da sauran, kuma sai na ƙara sanuwa sosai. To alhamdulillah na ji daɗi kuma abin ya burge ni kuma na yi alfahari da hakan daidai gwargwadon iko. Wannan shi ne.
To, masha Allah. A masu kallo, kada ku manta muna tattauna ne a cikin shirin Dandalin Kannywood, inda muke tattauna da Bashir ATO. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan da mun dawo za mu dora inda muka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Za mu ɗora a inda muka tsaya. A lokacin da muka tafi hutun takaitaccen lokaci, ka ba mu bayanin hanyoyi ko kuma in ce irin halin da ka tsinci kanka gurin shiga shi wannan fim.
Na. Na.
Sai ka tuna min da wasu ɗan maganganu ko in ce rubuce-rubuce da mutane suke yi akan shirye-shirye da ake yi irin na shi Daɗin Kowa ko Kwana 90 ko makamantan irin wannan.
Na'am.
Za ka ga mutane suna kamar ƙorafe-ƙorafen cewa ba sa samun damar shiga cikin irin wannan shirye-shiryen sai idan ka san wani.
Na'am. Gaskiya ne.
So me gaskiyar al'amarin gurin ganin cewa yawanci za ka ga mutane na cewa sai mutanen da suke da kusanci da wani daga cikin tashar ko kuma wani mai harkar fim sannan zai samu abin nan?
Na'am. Daga ciki. Eh, gaskiya kusan zan ce ba haka ba ne. Abin da ya sa zan ce ba haka ba ne, saboda ni kaina amsar kaina ne.
Na fahimta.
Idan har kusanci ne zai sa ka shiga,
Mm.
to ina ga da mu za a fara ta shekarar farko.
Gaskiya ne.
Da daraktan da yake ɗaukar Daɗin Kowa, Turufa, shi ya kai ni Daɗin Kowa. Da producer da artist ɗin, majority artist ɗin duk mutane na ne. Kaga kenan in kusanci ne, ina ɗaya daga cikin wanda za a ce za a fara sawa.
Gaskiya ne.
To ba haka lamarin yake ba gaskiya. Kawai akwai wanda ma bai taɓa ganin kyamara ba, ba a taɓa sa mai kyamara ba a duniya, wallahi yana ciki.
Mm. Na fahimta.
To kaga kenan abun ba wai kusanci ba ne ko waye, kawai addu'a ce da kuma son kai abun a zuciyarka.
Da kuma in ka yi abin da ya kamata.
Yauwa, sannan kuma da in kayi abin da ya kamata za a kyautata, kuma za ka ga abin ya yi kyau sosai, kuma su kansu sun ji daɗi, sun ƙara riƙe ka sosai har ma su baka contract.
Na fahimta.
Mm.
So yanzu kana nufin kenan idan mutum ya cancanta, character da ake so ya hau kanshi ta hau, kukan ba da horo ga wanda bai taɓa ganin kyamara ba, ko kuma a'a, in dai an ɗora mutum ya yi abin da ake buƙata ne shikenan, in kuma bai yi abin da yake buƙata ba shikenan za a abin su?
Na'am. Na'am. Mm. Eh, akwai misalin before kafin ka je, lokacin da za ka je ka yi audition, dama za a baka kaga sunaye aƙalla wajen guda biyu ko uku misali.
Mm. Mm.
Ka gane? Misali za a ce ma Kamaye. Kamaye mutum ne shi babban mutum, dattijo, kaza kaza kaza, ɗan shekara kaza.
Na fahimta.
Ka gane?
Mm.
Za a ce ma misali a ce ma Kyauta Dillaliya.
Mm.
Sunanta Kyauta Dillaliya, tana da jiki, sannan shekararta kusan kaza.
Na fahimta.
To kai a wannan jerin Sai ka ga wanda a to kai shekarunka sun kai wannan?
Sai ka duba wanda ya daidai da kai. Na fahimta.
Sannan yanayin jikin da aka ce jikinka haka yake, in ka ga eh haka ne, aƙalla wannan role ɗin da ake nema sai ka samu aƙalla mutane sun kai 100 wanda suke neman wannan role ɗin guda ɗaya.
Ya kai? Na fahimta.
Idan kuka zo za a yi audition ne, wanda ya suka gamsu da yanayin yanda yake acting ɗinsa, da yanayin shigarsa, da yanayin fitar maganarsa, suka ga eh tabbas yanda yake a rubuce haka yake ba su, sai su ce to wane muka ɗauka a matsayin wane.
Mm. Mm. Na fahimta.
Shikenan kai an baka, shikenan za ka ba da sunanka da waye da sauransu. Ba baka form ka ga dokoki da duk abubuwan da ya kamata, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ga abin da za mu biya ka, za mu riga biyan ka lokaci kaza har tsawon wannan lokacin da contract ɗin zai ƙare.
Mm.
To wannan haka ake, shine audition. Daga wannan lokacin ko baka fara ganin kyamara ba, za a ɗauke ka, za a baka horo farko.
Na gane. Na gane.
Sannan kafin a zo a yi aikin, kamar mun fito location yanzu, ka karɓi script dama wajen sati ɗaya ko biyu kafin ku yi wannan aikin. Za ka je ka karanta, ka karanta, za ka yi kaza, ga maganganunka, ga kai da waye da waye da sauransu.
Na fahimta.
Duk da ka yi wannan ɗin, idan aka fito ranar aiki, aƙalla sai an baku wajen minti 10 ko 20.
Kowa ya yi rehearsal.
Za a ce gashi kun sa kayan ku normal, za a ce muku to a yi rehearsal.
Na fahimta.
Wato kwan gwaji kenan.
Mm.
Sai an kafa kyamara an yi komai, sai kun yi tsaf yanda ake so ba tare da an ɗauka ba. Sannan sai a ce to shikenan a kunna kyamara a fara.
Sai a zo kuma a ɗauka.
To haka lamarin yake.
To, kaga shi wannan shiri kamar shiri ne mai dogon zango.
Na'am.
Kusan za a iya cewa yanzu ya mamaye ita harkar fina-finai a yanzu.
Na'am.
Ana kallon shi shiri na Daɗin Kowa kamar shi ya ja hankalin mutane yanzu suka koma yin kamar shirye-shirye masu dogon zango.
Mm. Eh.
So, yaya irin wahalhalu, meye kamar bambancin shi shiri mai dogon zango da kuma mai gajeren zango gurin ku jaruman da kuke taka rawa irin waɗannan?
Mm. Eh.
Za ka iya yin shiri mai ɗan gajeren zango a ce za ka je ka yi kamar fim guda huɗu a cikin wata ɗaya.
Na'am. Na'am.
Idan ka karɓi contract na shi kamar shiri mai dogon zango, yaya yanayin damarka?
Idan series.
Ana barin ku ku tafi ku je ku yi wani abu ne, ko kuma a'a dama za a ba ku lokuta da za ku irin a ce kana da aiki rana kaza da kaza?
Sabgogi. Aiki ran kaza ko ran kaza. Eh, akwai misali kamar in contract kai,
Mm.
zai iya kasancewa a cikin watan, zai iya kasancewa bai fi episode ɗaya za ka yi ba ko scene ɗaya ma a watan.
Mm. Ok, na gane.
Za ka tafi ka je ka yi ta sabgoginka, ka yi ta sabgoginka.
Mm.
Ranar da za ka yi aiki, ba wai sai ma ranar ba, saura sati 2 ka fita aiki, za a kira ka a waya daga Arewa a gaya ma cewa ka zo ka karɓi script.
Na gane.
Kai da kanka za ka ce ma yaushe ne ranar aikin, a ce kai dai ka je ka karɓi script.
Na fahimta. Ka karɓa.
In ka karɓa, ran da aka tsaida ranar aikin da za ka yi za a gaya ma. To sai ka je ka karɓa.
Na fahimta.
In ka karɓa ɗin ka tafi sabgoginka, sai ka manta ma da ka karanta, ka gama abubuwan da kake, sannan za a ce ma to ranar kaza za a baka sati ɗaya, a ce nan da sati ɗaya ran kaza za mu yi aiki.
A rana kaza. Mm.
Sannan za ka fito ka san me za ka yi, ka san me ka karanta, ka san abubuwan da za ka yi da komai da sauransu.
Na gane.
To wannan ɓangaren gaskiya kamar sabgogi baya kashe sabgogi, magana ta Allah.
Baya kashe
Dan akwai wayanda muna tare da su ko da yaushe, kullum muna tare da su, amma kawai sai dai su ga ranar kaza kawai an ɗora fim, sai su ganni a ciki. A'a, yaushe ka je ma kai ma aikin ma, kuma kullum muna tare da kai.
Na gane. Na fahimta.
To ba sani ba.
Gaskiya ne. To akwai yanayin ƙalubale a cikin kowace irin harka ta duniya.
Mm. Na'am.
Kusan zan iya cewa ɗan adam ba dama baya rasa ƙalubale. So wane irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka fara yin shirye-shiryen ma shi fim?
Gaskiya ne.
Duba da yanayin ka fara shi tun kana karatu.
Fim. Tun na karatu.
Mm.
To alhamdulillahi, gaskiya ba a rasa ɗan adam da ƙalubale ta ko'ina duk wani sabga da za ka yi.
Mm.
Na farko ni dai tun da na sanar da gida zan yi,
Mm.
kuma a lokacin ba a bani goyon baya ba gaskiya.
Na fahimta.
Sai da na fara yanayin rubutun, kusan zan ce da ɗan waye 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 haka na faɗa.
Na gane.
Daga rubutun aka ce shi ke nan rubutu ne je kai, na fara rubutu, na fara rubutu, sai na ce ai gashi an ban talla ma kaza. Na ɗan fara talla, ai an kira ni guri kaza.
Na fahimta.
Na ɗan fara da waye da kawai sai aka ji ni ɓarim na faɗa. Sai a fara gani, sai aka ce to shi kenan, aka yi samun albarka, aka ce a je a kiyaye da waye da sauransu.
Farko kenan. Na biyu, magana ta gaskiya, ƙalubalen da nake fuskanta ko muka fuskanta, ba ni kaɗai ba, duk kusan jarumai ko mace ko namiji yana fuskantar wannan ƙalubalen.
Mm. Mm. Mm.
Wanda yawancin za a ga mutane suna yi mana kuɗin goro.
Gaskiya.
Ka ce kuɗin goro kawai misali sai a ce ai 'yan fim 'yan iska ne.
Okay. Na fahimta.
Ka fahimce ni?
Mm.
'Yan fim 'yan iska ne. Wanda akwai hira da na taɓa yi a wani gidan TV, sun mun wannan tambayar again, kuma maganar da na yi a can shi zan ƙara maimaitawa yanzu. Kamar misali, ina ne za ka ce tushen misalin addini? Za ka ce irin Saudiyya ko Makka.
Ƙwarai da gaske.
Ai ba za ka ce duk 'yan Saudiyya ko duk 'yan Makka 'yan aljanna ba ne.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Ka ce misali America nan ne ake tushen kafirci. Ba za ka taɓa cewa America duk kafirai ba ne. Ba a kuɗin goro.
Gaskiya ne.
Duk inda ka samu na kirki sai ka samu na banza. Dole ne. Ko wala harkar siyasa an ka shiga, ko misali ɓangaren kasuwanci, ko misalin ita harkar fim ɗin, duk wani abu da kake yi.
Kowace hanya. Mm.
Ban ce ba ma aikata kuskure ba, tunda duk ɗan adam ajizi ne.
Gaskiya ne. Duk ɗan adam ajizi ne haka.
To amma wannan kuɗin goron da ake gaskiya yana mana ciwo sosai yanda ba ma tunani. Kuma misali kai ne ka ce wane ɗan iska ne misali, kuma ka sa kuɗinka ka siyo abin da ya iskancin da ya ka siyo ka kalla.
Mm. Gaskiya ne.
To wa ya ba da gudunmawar ai? Ɗan kallo ne kenan ko?
Gaskiya ne. Gaskiya.
To gaskiya ba haka muke ba. A magana ta Allah ba haka muke ba.
Kowane ɗan adam indai ya tsarkake yanayin.
Ya danganta yauwa tsarkake zuciyarka za ka yi.
Mm.
In ka je duk aikin da za ka yi ka sa Allah a ranka, za ka yi aiki kaza, za ka yi kaza, za ka yi lafiya lau hankalinka kwance.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Wannan shine ni dai ina fata da a daina mana wannan kuɗin goron da ake yi na abun nan.
Masha.
Kuma za ka ga mutum misali ni ana gani na ɗan fim, maybe ko ban san addini ba, za a iya cewa ai ba ilimin addini yayi ba ya shiga.
Mm. Gaskiya.
Ta harkar fim, na rantse maka da girman Allah akwai mutanen da da dama muka musulantar da su.
Masha Allah.
Saboda me? Saboda wasu fina-finai da suka gani da kuma yanayin ɗabi'u da normal suke gani ko muke tare da su. Akwai wallahi wa'yanda suka musulunta.
Ƙwarai da gaske. Ni ma shaida ne saboda an yi hira da ɗaya daga cikin wata jaruma da ta musulunta saboda kallon fina-finai na Hausa.
Da ta musulunta. Alhamdulillah. To kaga kenan mu da ake kallo cewa ba daidai.
Wanda a halin yanzu ma tana nan tana ƙoƙarin shirye-shiryen yadda za ta gabatar da fim dalilin musuluntarta.
Eh, dalilin wannan musuluntar da ta yi.
Mm.
To ka gani kenan kai da baka yi, baka da damar da baka samu damar da har ka aikata wancan aiki na alkhairi ba.
Na fahimta.
Yauwa. To wannan ni ina ganin cewa idan kana so ka yi wa mutum
Adalci.
adalci, to gaskiya farko ma zan iya cewa je kai mu'amala da shi.
Yauwa.
In kai mu'amala da shi na zahiri, za ka fahimci cewa hakan yake ko ba haka yake ba. Amma baka san mutum, baka taɓa ganinsa ba, baka taɓa zuwa inda yake ba, taɓa ma magana da shi ba, kawai kallonsa kake a kwalaba, sai ka yanke mai hukunci.
Mm.
Wannan babban zunubi ne, magana ta Allah. Wannan shine dai a taƙaice.
To wane irin jan hankali za ka yi ma kanku ku jarumai?
Mu jarumai.
Duba da cewa duk mutumin da aka ce jarumi ne shi ya zama tauraro ko in ce ya zama madubi abin da mutane za su dinga kallo suna kwaikwayo.
Eh. Tauraro gaskiya. Eh. Gaskiya ne.
So za ka iya yi wa kanku kamar jan hankali gurin tsaftace mu'amalarku da mutane ta fili da ta ɓoye.
Na ta ɓoye.
Saboda duk mutumin da aka ce jarumi ne shi, duk wani abu da ya yi zai zama abin koyi a gurin al'umma.
Gaskiya ne.
Shi yasa yawanci za ka ga cewa idan abu ya faru irin daga ɓangaren wani jarumi an fi yayata shi.
An fi yayata shi.
So wane irin jan hankali za ka yi?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ɗan adam ajizi ne. Kowa zai iya yin kuskure, amma yana da kyau a matsayinmu na jarumai, mata ko maza, to ya kasance kamar akwai wani jarumi, ba zan kama sunansa ba, ya ce duk wanda ya tauraronsa ya ɗaga ya zama jarumi, to ya kasance kamar munafiki. Ka fahimci Hausar tasa?
Na fahimta. Zai dinga ɓaɓɓoye abubuwan shi ba.
Na ɗaya, ba za ka zo ka zauna cikin majalisa a dinga hira da kai ba.
Gaskiya ne.
Saboda kana useless mistake za ka yi, za ta yaɗa a duniya.
Za ta yaɗa duniya.
Ka gane? Wanda kuma wanda ba jarumi ba ne shi zai yi sama da wannan maganar ko kuma aikata sama da haka, amma ba za a taɓa ji ba.
Yake sosai. Gaskiya ne.
To wannan shine ya kamata a ce ɓangaren kalamai Ɓangaren shiga dressing kenan, musamman mata, Da shiga mutane, da kuma yanayin yanda supporter zai zo ya ce masoyinki ne ko ni masoyinka ne da waye, ka karɓe shi hannu biyu da sauransu.
Da shiga mutane.
Kuma kamar yanda a koda yaushe bayarwa kake a yi ma addu'a don ka zama wani, ko Allah ya kare ka ta ɓangaren abubuwa da sauransu, ko ka ɗaukaka. To ka ɗaukaka, me naka na wulaƙanci?
Gaskiya. Gaskiya babu.
Babu. Kamar da za ga ana yi wa wasu mutanen mu haka cewa suna da girman kai, suna da wulaƙanci da waye.
Mm.
Ni gani ba yabon kai ba ko wani abu, mutane da dama suna magana cewa kamar ba ɗan fim ba.
Mm.
Duk inda na je, ni ga yanda na sa zuciyata, duk inda na je ina mu'amala irin ta 'yan gurin.
Na fahimta.
Akwai gari da na je a Gombe, na rantse ma da Allah, daga gida wani ya fito, magidanci ne, yake cewa ba inda za ka je baka iya rayuwa ba.
Masha Allah.
Yake gaya mun, na farko za su kawo mun tuwo zan ci, za a kawo mun rama zan ci, za a kawo mun koko, ba ni da wani zaɓi a ce wai ni ba zan ci kaza ba, ko ba zan kwanta guri kaza ba, ko ba zan yi waye da waye da sauransu ba.
Mm. Ko ba za ka yi mu'amala da mutane kaza.
Babu wannan. To in ka ɗau rayuwarka kamar haka, in Allah ya yarda za ka ji daɗin rayuwa kuma za ka tafi cikin jin daɗi, rayuwarka za ta yi daɗi. Wannan shine shawara da nake.
To akwai buri na kowane ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Duk da dai burinka na farko da ka fara yi, a rubutu ka fara yi.
Na'am.
So kaga zai iya kasancewa kamar duk abin da bawa zai yi sai abin da Ubangiji ya ɗora shi. Amma dai mutane suna da buri a ransu na cewa ga abin da kake son ka cimma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ban sani ba ko akwai wani buri da kake son ka cimma a rayuwa ko ta ɓangaren harkar fina-finai a yanzu.
Harkar fim.
Tunda na ga yawanci za ka ga wani daga harkar fim ɗin sai kuma ya koma ɗaukan nauyi ko kuma ya buɗe kamfani nasa.
Ɗaukan nauyi. Gaskiya ne. To alhamdulillah, ni dai zan ce muna da kamfani namu mai suna ATO Multimedia, wanda ina ga akwai series ma da nake gabatarwa a halin yanzu mai suna Motar Kwaɗayi, wanda ni nake yin directing ɗinsa.
Mm. Na fahimta.
So farko na da kamfani, sannan akwai wayanda dai zan ce ba dai yara na ba, abokan aiki wanda dai suke biye mun kuma muna aiki da su.
Mm.
Sannan babban burina ne a duniya ta ɓangaren harkar fim ya kasance ba wai Najeriya ba, in na fita ƙasar waje ma, na je wani gari, ina giftawa a ce wannan wane ne wannan.
Mm.
To har yanzu in na je wani gu sai dai in sa face mask in rufe fuskata haka. In dai ina son in yi mu'amala irin ta 'yan garin, ka gane, sai na ɓoye fuskata na kulli yaumin.
Eh.
In dai ka san ni za ka ganni da abin hanci.
Mm.
Ka ga dai ba wani zan ce alhamdulillah, amma ba wani suna ne yanda aka san ni fiye ba. To amma me, ina da burin zama kamar me zan ce ma, yauwa, shahara sosai fiye da yanzu.
Ka shahara.
Wannan shine burina gaskiya a duniya. Dan zan iya cewa ma da ka ban kuɗi a ce mun ga kuɗi ga ɗaukaka, wallahi zan ajiye kuɗin in ɗau ɗaukaka.
Ka fi buƙatar ɗauka.
To wannan shine.
To, mu dawo kan shirin shi Daɗin Kowa.
Na masha Allah.
A kamar rawar da kake takawa a mazauninka na kamar vigilante.
Na'am. Vigilante. Yes.
Shin wannan role ɗin da kake takawa,
Na'am.
akwai role da ake tattakawa da yawa a cikin ita harkar masana'anta.
Na'am.
Ta yi ma daidai da irin abin da kake son ka taka, misali kaman ita ka fito a jami'in tsaro.
Ma'aikaci. Eh.
Ka san wani yakan son ya fito a ma'aikaci a koda yaushe, wani ɓangaren soyayya, wani abun nan.
Jabi. Eh. Eh. Na'am. Na'am. To alhamdulillah, shi wato in aka ce jarumi ba wai role ɗaya zai ɗauka ba.
Mm. Mm.
Duk wani role da ka sani a duniya, in dai za a ce ma juya mu'amalarka ta koma ta wane, in dai za ka juya a ga kuma ɗan kallo ya ga tabbas ɗin nan kamar kai ne wanan, to wannan shi ake kira jarumi.
Mm. Na fahimta.
Idan ka ɗau role guda ɗaya, to baka cika jarumi ba.
Na fahimta.
Ni magana ta Allah, ba ni na zaɓi role ɗin vigilante ba.
Mm.
Kusan ma zan iya cewa wanda ya fara sani a ɓangaren ɗamara, Usman Adam, eh, mai kamfanin Hali Dubu.
Na fahimta.
Dan ran da zan fita aikin ma ban san me zan ba. Da gemu na ya kai haka. Ina zuwa aka ce to ai kai ɗan sanda za ka fito mana.
Wani fim ɗazu da kake magana, saboda na manta ban sa a ciki ba, Ɗakin Duhu sunan shi. Na ce to, aka bani uniform na sa, na sa takalmi, na yi ɗamara, na yi komai na sa. Aka ce to sai ka yi haƙuri, gemun nan sai mun aske shi. Ina son abun, amma me lokacin ana askewa wani ɗaci nake ji a raina. Amma fuskata kuma bata nuna ba. Amma tabbas na ko aski na je ka taɓa mun, za mu bala'i da mutum.
Gashi mun ɗauko wata gaba. Na so in ma tambaya akan yanayin aikin. Shi yasa dama na shigo da wannan tambayar gurin yin aski ko makamantan irin wannan ko masu tara gashi. So amma ga kuma lokaci ya zo ya cin mana.
To.
Na so dai mu wannan, amma insha Allahu wani lokacin za mu gayyato ka domin mu tattauna wannan ɓangaren.
To ba komai insha Allah.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Kannywood, inda muka karɓi baƙuncin babban jarumi. Sunana Ahmad Suleiman daga Matashiya TV. Zai ma bakon namu zai wa masu kallo sallama kamun mu rufe.
Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai na gabatar, sunana Ismail Garba ATO, wanda a yanzu aka fi sani da Bashir ɗan bijilin yaron Malam Musa tsohon soja. Daɗin kowa Arewa 24. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Na gode.
To masha Allah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Kannywood a madadin abokan aiki na Ahmad da kuma Khadija Ahmad, sai ni Ahmad Suleiman da na gabatar da shirin nake cewa mu haɗa wani makon in Allah ya kai mu.